حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci, yammacin Lahadi, 7 ga watan Sha'aban a shekara ta 1434 a hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 16 ga watan 6 a shekara ta 2013 a lissafin miladiyya. A ci gaba da karatunmu na littafin Muktasar Minhaji Sunnan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya, yau za mu tashi darasinmu na 44. Kuma har yanzu muna cikin tattaunawar da Ibn Taimiyya ke akan ayoyin nan guda biyu, ɗaya na Suratul Fath, ɗaya kuma ta Suratul Nur, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani a wajen yaban sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi amfani da harafin min, wanda Ibn Taymiyya ya tabbatar da cewa wannan min, kamar yadda malaman larabci da malaman tafsirin Alkur'ani suka ambata, ba min ce tab'idiyya ba, amma min ce ta bayanil jins. Duk dai mun yi wannan bayanin. To bayan ya gama inda yake, ba tare da mun bata lokaci ba mu ci gaba. Ya sai yake cewa fa in qila, nan ne za mu tashi. Yace fa in qila, inda za a ce fa hadha kama la yamna'u an yakuna kullu al-madhkuri muttasifan bi hadhihi sifa. Wannan abin da ka faɗa, inda wani zai zo ya kawo ma'ana wani i'tiradi, ya ce wa Ibn Taymiyya, to ai wannan zancen da kake yi, kamar yadda lafazin nan na wannan ayoyi guda biyu ba zai hana an yakuna kullul mazkuri muttasifan bi hadhihi sifa, dukkan waɗanda aka ambata ya zama sun siffantu da wannan sifa ba, fala yujibu zalika aidan, to kuma dai ba abin da zai nuna wajibi ne haka din. Mun gane zancensa? Ma'ana ai shi abin da Ibn Taymiyya ke so ya nuna, Allah maɗaukaki da yake cewa wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima, a Suratul Fath kenan ko? A Suratul Nur kuma ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ard. Wannan ai Ibn Taymiyya ya kawo mana dalilai a baya da suke nuna cewa wannan min din ba yadda za a yi amfani da ita a cire wasu. Mun fahimci wannan? To shine sai yake cewa inda wani zai zo kuma ya ce to ko da dai wannan lafazin na min baya hana a ce dukkaninsu ne da wannan sifar, to kuma dai baya wajabta haka. Kun gane abu? Me ma'anan baya wajabta hakan? Ma'ana baya hana dan an ce minkum ya zama dukkansu ake nufi, ai ba abin da zai hana haka ko? To amma shi kansa lafazin baya wajabta in an faɗi minkum ɗin ya zama dukkansu ɗin ake nufi. Ba ku gane ba? Gaskiya ba a gane ba. Zancen da yake tun da larabci ne, an ce wa adallahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Su masu shi'a ba suna amfani da wannan minhum ɗin su ce ah to ai gashi nan ma minhum aka ce, minhum ma'ana daga cikinsu, ashe ba dukkansu ne muminai masu aikin ƙwarai ba. Sai Ibn Taymiyya ya kawo, ba ya kawo mana dalilai ba na cewa ba haka ake nufi, saboda minhum ɗin nan ba ta mecece ba, ba ta bi'idiyya ba ce, mecece ta bayanul jinsi ce. To in ku ta bayanul jinsi ne baya hana, shine ma'ana la yamna'u an yakuna kullul mazkuri, ya zama dukkan waɗanda aka ambata ɗin nan, ma'ana sahabbai, muttasifan bi hadhihi sifa, sun siffantu da wannan sifa ta imani da aiki na ƙwarai. Ai baya hanawa ko min din. Yawwa, to da wani zai zo ya ce eh din mun yadda baya hanawa, amma kuma ka kalli wannan ka ce ya wajaba dukkaninsu haka, shi ma kuma babu. Yanzu kun gane insha Allah. Yawwa, ma'ana in bai hana a ce dukkansu ake nufi ba, to amma kuma lafazin shi kaɗai ba za ka kalle shi ka ce eh ya wajabta ba dama ba da wata fassara banda dukkansu ɗin ba.
To mu dai haka dai iya ƙoƙarin da zan yi kenan. Sai ce falaisa fi qawlihi, faɗinsa da yake cewa wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat, Allah ya yi wa waɗanda suka yi imani daga cikinku da kuma suka aikata aiki na ƙwarai a alkawari la yastakhlifannahum fil ardi. Ko yawwa, wannan faɗin wannan maganar shi kaɗai ka kalle shi, yace ma yaqtadi an yakunu kulluhum kadhalika. Wannan baya nufin gaba ɗayansu duk wanda suke wannan zamanin duk a haka suke, ma'ana dukkan su masu imani ne, masu aiki na ƙwarai. Wannan lafazin shi kaɗai ba zai wajabta gaba ɗayan sahabbai haka suke ba, wajabtawa, amma kuma zai halatta dukkan su ake nufi. Shine maganar da Ibn Taymiyyah ke faɗa. Mun gane? Yawwa, to wannan sai wani yake cewa kai ma wannan ayar dai duk da dai ba ta hana a ce dukansu ake nufi, to amma lafazinta baya wajabta cewa in an faɗi hakan dukkansu ɗin sun shiga ciki. Lafazin baya nuna haka. Sai wani ya faɗi haka, to ga amsa. Sai ƙila, to amsar da zamu bayar anan shine na'am, eh din nahnu la nadda'i anna mujarrada hadha al-lafzi dalla ala anna jami'ahum mawsufuna bil imani wal amali salih. Mu dama ba ma da'awar cewa kawai faɗin wannan lafazin ya shigar da kowa da kowa ɗin. Rikicin da ake shine ku da kuka ce za a cire wasu, muka ce a in dai dan min ne, to min ɗin bata isa ta cire kowa ba. Wannan shine zancen. Amma dama ka kalli lafazin kawai ka ce kowa da kowa ɗin ake nufi, shi ma baya wajabta haka, zai iya ɗaukar ma'anar wani abu. Kun fahimci zancen? Yawwa, to shine sai ke cewa walakin maqsuduna, amma abin da muke nufi, anna min, ita cewa min ɗin nan, la yunafi shumulu hadha alwasf, la yunafi shumula hadha alwasf lahu. Lafazin min dan an yi amfani da shi baya hana wato gamewar wannan lafazi ya game kowa da kowa a cikinsu. In dai min din ne za ku kafa hujja da ita, in ko kun yadda tare da mu yanzu cewa min din ba ta yi muku wannan aikin ba, shikenan, mu abin da muke so kenan. Yawwa, kun fahimci abin? Sai ce fala yaqulu qa'ilun, kada wani mai magana ya zo ya ce to innal khitaba dalla ala anna al madha shamilahum wa ammahum. Wannan magana ta ƙunshi yaban, ya ƙunshi kai yabo gare su kuma ya shafe su baki ɗaya, wa ammahum, ya game su duka, bi qaulihi, da faɗin sa, Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu, cewa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ila akhiril kalam, har zuwa ƙarshen maganar da ya ce wala raiba, babu tantama ba kokonto, anna hadha madhul lahu, cewa yabo ne gare su, bima zukira min sifati, an yabe su da abin nan da aka ambata a wannan na siffofin da aka ambata a cikin ayar ko. Wa huwa, menene siffofin? Na farko aka ce ashiddatu alal kuffar, su masu tsanani ne akan kafirai, war rahmatu bainahum, kuma a tsakaninsu su masu jin kai ne, war ruku'u was sujudu, haka nan kuma su masu ruku'u ne, masu sujada ne, yabtaguna fadlan min Allah, suna neman yardar Allah subhanahu wataala da wannan wato sujadan da ruku'an, wa ridwanan, kuma suna neman, yawa, suna neman falalar Allah da kuma yardar Allah subhanahu wataala, wasima, da kuma alaman nan fi wujuhihim, da take fuskokinsu, min athar sujud, na alamar sujada, na gurbin sujada, wa annahum, da kuma bayanin cewa yabtadi'una min da'fin ila kamalil quwwa wal i'tidali, kuma da bayanin cewa su sahabban haka suka faro daga rauni, suna rauni, suna karuwa, suna karuwa, suna ƙara ƙarfi, suna ƙara ƙarfi, har aka samu kamalul quwwa wal i'tidal, suka kuma samu daidaito. An sai ma'ana da yan kaɗan ne, ana musu barazana, ana korarsu daga garinsu, har suka zo suka yi ƙarfin da sai dai a saurare su, ba dai su saurari wani ba. Kaga shine ce kazzar'i, kamar yadda dai abin shuka yake fitowa. Shuka idan ta fito karama take fitowa, ba ta da ƙarfi, iska ma mai ƙarfi za ta iya kaɗe ta, ko ba haka ba ta koma ta faɗi kwata-kwata. Amma sai ta samu ƙarfafuwa da 'yan ƙananan shuke ko ƙananan tsirran da suka fito a gindinta, haka suka riƙa girma tare, suna girma tare, har wannan guda ɗayan ta ƙarfafa. Wannan irin misalin ai misali ne ake yi da wa? Da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ana faɗa shi ne fi ma'aridil madhi la fi ma'aridil dham. Ana faɗa sa ne a layi, a tsari irin na yabo. Allah yana yabon su ne. Yawwa, to ashe kenan sai ya ce wal wa'd bil maghfira, da kuma sai yawa sai ya ce wal wa'du bil maghfirati wal ajri al azim laysa ala mujarradi hadhihi sifat.
Shi kuma alkawarin da aka yi musu, wannan sabuwar jumla ce. Yawwa, ya ce wal wa'adu bil maghfirati, alkawarin nan na cewa za a gafarta musu, wal ajril azimi, da kuma za a ba su lada babba, laisa ala mujarradi hadhihi sifat, ba a dora shi akan waɗannan sifofin ba, cewa suna masu tsanani akan kafirai, masu tausayin junansu, masu sujada, masu ruku'u, ga alama na fuskar su suna kamar abin nan, suna girma daga rauni zuwa ƙarfi. Ba a wannan siffofin ne suka wajabci a gafarta musu kuma ai me a ba su lada babban nan ba. Ba wannan siffofin ne suka wajabta wannan ba. Me yake so ya faɗa? Sai ce bal alal imani wal amali salih. Sun cancanci wannan a gafarta musu ne, sun cancanci a ba su lada babba saboda imaninsu da aiki na ƙwarai. Domin da za a sami wani ko da da wancan siffofin, in ba imani ba aiki na ƙwarai, to kaga ba za a bin ba zancen su samu wannan. Ashe kenan an ambaci wannan imani ne dama da kuma aiki na ƙwarai, kamar yadda ake ambatan sharaɗi na cewa to duk mutumin fa da ya yi wani aiki, to sharaɗinsa ya yi don Allah, ya yi kuma mutaba'a. Ba muna da sharuɗan nan guda biyu ba na karɓar aiki? Duk aikin da kai ba za a karɓa ba sai aikinka ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma sai ka yi shi don Allah. Kaga wannan sharuɗa ne guda biyu. To kamar bayan an faɗi waɗancan siffofi ne sai a zo a faɗi waɗannan. Kaga ashe kenan duk wanda ya cika waɗannan sharuɗa ɗin, insha Allah zai samu. Kun fahimci wannan abu? Yau don haka ba dalilin da za a zo a cire wasu a cikinsu a ce ai tab'idiyya ake nufi, a cire wasu daga cikin sahabbai, a ce ashe kenan a cikinsu akwai munafikai. Kuma wannan dama shi mai addini shi a abin da yake hari shine ya tabbatar maka cewa a cikin sahabbai akwai munafikai. Mun sha faɗin wannan magana. In kuma ka sakan masa ka yadda eh akwai, to in yana shigowa ba wasu na baya baya zai samu ba, zai tafi can sama ne ya ce tunda ka yadda akwai munafikai, to zai iya yiwuwa ma Abubakar ma munafiki ne, sai ce zai iya yiwuwa ma Umar ma munafiki ne. Saboda su abin da suke harin shine waɗancan manyan waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna tare da su, ya yi musu tarbiyya, tarbiyyar da ba a taɓa samun irinta ba, kuma bayan ya rasu su suka rungumi addinin, suka yaɗa shi, duniya ta karɓe shi. Idan ku suka hari wannan mutanen, suka nuna mana cewa lalatattu ne, wato alugungumai ne, kafirai ne, su suka zo mana kuma da Qur'ani da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan nan na ayyuka da maganganu, kaga gaba ɗaya addinin musulunci an me aka yi masa? An rusa shi. Wannan kuma shine hadafin masu wannan aƙidar. Na'am, wani zai ce a'a ba haka ba ne. Ko wanda yake bi yanzu a jahilce bai san me ake ba, to waɗanda suka kafa asalin fikirar wannan ita ce manufarsu. Allah maɗauki ya ganar da waɗanda suka ɓace a wannan hanya. Sai ce fa zakara ma bihi yastahiquna alwa'da. Kun ga sai ya ambaci abin da da shi ne za su cancanci wannan alƙawarin, wato imani. Wa in kanu kulluhum bi hadhihi sifa, ko da dukkan su suna da waɗancan siffofi na tsanani akan kafirai, rahama tsakaninsu, har zuwa ƙarshe. Walaula zikiru zalika, da ba a ambaci wannan cewa wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima, da ba a faɗi wannan ba, lakana yadhunnu annahum bi mujarradi ma dhukira yastahiquna al-maghfirata wal ajra al-azim. Da ba a faɗi wannan ba, da ƙila wani zai ce ai kawai saboda waɗancan siffofin kawai sun cancanci wannan wato gafara da kuma wato lada babba. Walam yakun fihi bayanu sababil jaza, gashi kuma ya zai zama kenan a cikin wannan bayanin siffofin ba a bayyana mana sababin jaza'i ba. A Ƙur'ani ku an saba gaya mana sababin jaza'i. Zan zo mana bayani yanzu akan wannan saboda ya ambaci wani abu akan wannan. Ma'ana inda a ce Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi iya wancan siffofi ne, Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujudi dhalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa 'ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Da haka aka yi shiru kawai, kalma ce ta yabo, babu abin da a waɗannan siffofin kawai zai wajabta a ce ai dukkansu sun cancanci gafara da kuma lada, amma faɗin imani kamar shine sababin jaza'in da za a yi musu. Don haka kar a bar abin ya tafi haka, sai aka ce wa'adallahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima, saboda ai ta haƙiƙin shartiyyar imani da aiki na ƙwarai a duk aikin da za a karɓa daga mutum. Kun fahimci abin? Yawwa. To shine sai yake cewa lakana yudhannu annahum, da zai zama kenan za a zaci cewa Su sahabban nan, bi mujarradi ma dhukira, bi mujarradi ma dhukira, kawai da abin da aka ambata ɗin nan, yastahiquna al-maghfirata wal ajra al-azima, za su cancanci gafaran nan da kuma lada mai girma. Walam yakun fihi, ba gashi ko a cikin zancen babu bayanu sababil jaza'i, ba a faɗi sababin sakamakon da za a yi musu ɗin ba. Kaga akwai buƙatar a kawo sababin. Sababin shine imani da aiki na ƙwarai. Allah sa kun fahimci wannan zancen. Yace bi khilafi ma idza dhukira al-iman wal amal salih, sabanin idan aka ambaci imani da aiki na ƙwarai, kaga kowa zai fahimci cewa a'a, ambatan imani da aiki na kwaran nan a wannan siyakin ya nuna mana cewa ashe shine sababin a ba su wannan sakamakon. Yawwa, to sai yake cewa fa innal hukma, domin ku shi hukunci, idza ulliqa bismin mushtaqin munasibin kana ma minhu lishtiqaqu sababal hukmi. To malam ya ɗauke mu yau za mu shiga wata makaranta, makarantar usulul fiqh. In ba ita ba, ba za ka gane wannan zancen nasa ba. Bari in fassara mana shi fassarar ba ni gishiri in baka manda tukuna, kalma kalma ko sai mu ga ko za a gane. In ba a koma usulul fiqh ba, ba za a fahimci me yake so ba. A ce cewa bayan ya gaya mana cewa ambaton al-iman wal amal salih a wannan wuri a ƙarshen wannan aya an faɗe shi ne don me? Don nuna bayanin sababin hukunci ko? Yawwa, to sai yake so ya ce mana fa innal hukuma, domin ko dama shi hukunci, duk hukuncin shari'a, idza ulliqa, in aka rataya shi bismin mushtaqin, da suna. Suna a larabci iri biyu ne, akwai jamidi, akwai mushtaq. Jamidi shine wanda ba a ciro shi daga wani abu ba, daga wani asali ba, haka yake. Mushtaqi kuma shine wanda asalinsa wata kalma ce aka ciro daga wata kalmar. Kun ga sunan Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar sunan annabin mu kenan sallallahu alaihi wasallam. Wannan suna Muhammad daga me aka ciro shi? Daga Hamida ya Hamadu ko? Yawwa, a sabanin malamai, gwargwadon sabanin da malamai suka yi na nahau, shin a kalma ana ishtiqaqinta ne, masdari ana ciro shi daga fi'ili ne, ko fi'ili ake ciro shi daga masdari? Sun yi wannan saɓani, ku ƙyale shi, ba ruwanmu da shi. Amma abin da yake so ku fahimta, suna akwai suna dai da ake asalinsa an ciro shi ne daga wani abu. To duk hukuncin da aka rataya shi da wani suna, sunan kuma ya zama mushtaqi ne, asalinsa ciro shi aka yi daga wani abu, kuma ya zama munasib, ya dace da a sa masa hukunci, kana ma minhu lishtiqaqu, to zai zama wannan abin da aka ciro sunan daga cikinsa sababal hukumi, shine sababin hukunci. Amma ba mu gane ba. Akwai mu koma kan babin wannan. A usulul fiqh suna da wata mas'ala da suke tattaunawa. Ai muna ji ana cewa qiyasi ko? Qiyasi shine a baiwa wani abu da ba a faɗe shi a nassi ba hukuncin abin da aka faɗe shi a nassi kuma aka ba shi hukunci. Saboda me? Saboda sun yi tarayya a wajen illa. Illa ita ce sababin hukunci. Kullum muka tashi irin wani misali muka ba da labarin giya, duk da ba ta da daɗi. A Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta giya don me? Saboda illar da take cikinta ta me? Ta iskari, ta bugarwa. Domin ya bayyana mana a cikin Alkur'ani, ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu, ya ayyuhal ladina amanu, ko haka ne? A'a, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sai ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun. Abinda Allah madauki faɗa kenan. Kun ga bayan ya hana da giya da caca da makamantansu, sai kuma yake cewa ai dama shaidan yana so ne ya haifar da adawa a tsakaninku ta hanyar giya, ya kuma nesanta ku, ya shagaltar da ku daga zikirin Allah da kuma sallah. To za ku hannu?
Malamai suka ce wannan bayani ne daga Alkur'ani cewa wannan shine sababin da yasa aka hana giya, saboda shaiɗan na amfani da ita ya kawo adawa, kuma ya jefa gaba tsakanin mutane, sannan kuma ya shagaltar da mutane daga sallah da ambatan Allah subhanahu ta'ala. To malamai sai suke cewa ashe kenan duk abin da shi ma in an sha shi zai gusar da hankali, ya jawo adawa, ya hana mutum fahimtar sallah, ya hana mutum zikiri, to wannan sababin kenan akwai a cikinsa, don haka sai a ce shi ma haramun ne kamar da giya take haramun. Mun gane? To wannan shi ake ce makiyasi. Ka ɗauki hukuncin giya da aka faɗi sunanta alkhamru, ai nassi ne sunanta ko gashi ƙuruƙuru a Ƙur'ani, sai ka ɗauki wannan hukuncin sai ka baiwa sholisho ko ka baiwa ƙwaya. Kaga ba nassi ne sunan, ba nassi ne ya zo sholisho da ƙwaya da kaza da kaza da kwata da kashin ƙadangare da duk abin da dai kuka sani a zamanin yanzu ana tsotsarsa ko a shaƙe shi ko a haɗiya ko a haɗiye ya bugar da mutum ba ko? To dukkansu ka ɗauko su sai ka ce su ma sun zama haramun saboda me? Saboda suna da wannan illar da take cikinsu. To so nake dama ku fahimci me ake nufi da lafazin illa. In an ce illa ana nufin sababul hukum. Kun gane yanzu? Yawwa. To shine sai mu dawo nan. To kuma sabab, kafin mu je, kafin mu dawo din mu dan tsaya. Duk sababi da za a sa hukunci a kansa, malamai suna tattaunawa, akan ce masa munasib, ya dace, ma'ana saboda yana ɗauke da wata ma'ana da za ta sa dalili ne da za a kalle shi saboda shi a sa hukuncin a kai. Shi ne ma'anar munasaba ɗin. Shi yasa suke cewa al'illatu wasfun huwa ko hiya alwasfu al-zahir al-mundabit. Siffa ce zahira da kowa zai iya ganinta ko za a iya fahimtar ta a ganta, sannan kuma ya zama wato tana da dabti, ba haka kawai komai zai shiga ba. Ma'ana za a ce wai yanzu misali akwai wani hadisi zan kawo mani misalinsa kawai don mu gane illa. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ga wani balaraben ƙauye ya zo, a arabiyun, sai zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa ya rasulullahi na halaka. Sai ce me ya faru? Yace na taki iyali na ne da rana kuma cikin watan Ramadan. Kun fahimci wannan? Yawwa. To sai annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masa to tunda haka ne zai kafara. Ya faɗa masa kafarar da zai. To da zai faɗa masa kafaran nan, malamai sai suke tattauna yanzu menene illar a sa shi ya kafaran nan, me sababin ɗora masa kafara? A cikin abubuwan da ya zo da halayen nasa da siffarsa da yadda ya yi magana, akwai abin da shi ne ya sa aka ɗora masa kafara? Akwai kasancewar ya taki iyalinsa da rana. Kun gane? Shi ne sababin da ya sa aka ɗora masa. Amma kasancewarsa ba ƙauye ya dace a ce saboda kawai ba ƙauye ne shi aka ɗora masa kafara? To shi ne wannan kasancewarsa a arabiyan laisa munasiban. Kuma ji abin? Yawwa. Sannan kasancewarsa ya ce halaktu, ya rikice, ya ruɗe, ya halaka, shi ma ba wannan ne zai sa a ɗora masa kafara ba, shi ma gairu munasib. Amma kasancewa da ya ce auqatu ala ahli, na auka wa iyali na fi nahari Ramadan, to sai a ce eh wannan shine sababin da yasa aka ɗora masa wannan hukunci. Kun fahimci yanzu abin? To in aka ce illa munasiba, ma'ana sababin da za a iya kallonsa saboda in ma tasirinsa a cikin hukuncin a ko abin da zai iya jawowa, sai a ce eh to shikenan abu kaza ya cancanta ya zama shine illar da za a ɗora wannan hukunci a kai. Ina dai ƙoƙarin in fahimtar da ku ne, amma wanda bai karanta wannan gefen na usulul fiqh ba gaskiya ba zai fahimci wannan ba. Babi ne sunansa masalikul illa, sai ka karanta shi a babin kiyasi za ka fahimci waɗannan maganganun na malamai, tattaunawa da malamai suke yi, su ce a'a wannan ya ce illar da ta sa aka haramta kaza kaza ne ko kaza ne ko kaza. Yanzu misali a babin riba, abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, su burru da sha'ir da sauransu da ya ambata guda shida, cewa a kansu ba a yin haramta mutum yayi a yi saye da sayarwa da fifiko ko da ajali, dole ya zama yadan biyadin mislin bi mithl ko yawwa. Wasu malaman suka ce to mecece illar da ta sa aka sa waɗannan abubuwan? Irin waɗanda ba sa kallon kiyasi, ba su yarda da kiyasi ba, irin su Ibnu Hazmin, suka ɗauki mafhumul mukhalafa. Dama suna da amfani da wannan mafhumul mukhalafa bi sura da ta fita daga tsari.
Su ce a ai iya waɗannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa guda shidan nan, bai halatta a ɗora riba akan wani abu banda waɗannan shidan ba. Wasu malaman suka ce a'a, ba haka ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waɗannan abubuwan ne dan wani sababi. Sababin shi ne ma sai suka yi saɓani. Wasu su ce saboda abinci ne, wasu su ce saboda kasancewarsa an aunawa ake wajen sayarwa, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi kaza, ba za a yi kaza ba. Wannan dai ina kawo mana ne don mu ƙoƙarin mu fahimci me ake nufi da yadda ake gano illa. To suna kallon sababin, idan ya zama munasiban lil hukmi, to shine ake faɗi. To mu je, sai ce fa innal hukma idza ulliqa bismin mushtaqqin munasibin kana ma minhu lishtiqaqu sabab al hukmi. Shi sunan da ya zama an rataye hukunci a jikinsa, in ya zama mushtaqi ne, to za a duba masdarin da aka ciro wannan sunan, to wannan shi zai zama wato sababin hukunci. Dama malaman a wannan gefen suna tattauna, sun ce su abubuwan da suke zama illar hukunci, akwai hanyoyi guda uku da ake gane su. Akwai nassi da ijma'i da istinbati. Ma'ana al'illatu tu'rafu min khilali hadhihi turuq thalath. Ana sanin abu illar hukunci ta hanyar waɗannan abubuwa uku. Ko dai Allah ya yi nassi cewa abu kaza da aka ce muku haramun ne ko halal, an yi ne domin kaza. Misali, Allah subhanahu ta'ala a suratu Al-Ma'ida yana cewa min ajli dhalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'an. Wannan lafazi da ya ce min ajli dhalika, me yake nufi? Malamai suka ce wannan nassi ne kuru-kuru cewa Allah ya gaya mana sababin hukunci. Ma'ana saboda wancan abu na ɗan adam ɗin farko da ya kashe ɗan adam ɗin farko, mun gane kisan farko da aka yi, watul alaihim naba abnai adam bil haqqi idh qarraba qurbanan. A wannan kissar ai an ba mu labarin ɗayan ya kashe ɗayan, ko ɗayan annabi Adam su biyu. Yawwa, to daga ƙarshen wannan sai Allah madauki ce min ajli dhalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin. Muka wajabta wa banu Isra'ila saboda wannan sababi, muka wajabta wa banu Isra'ila cewa duk mutumin da ya kashe rai ba tare da an kashe masa wani ba, ko saboda wani fasadi a bayan ƙasa, to kamar ya kashe mutanen duniya ne baki ɗaya. Wanda kuma ya ƙyale su bai kashe su ba, kamar ya ƙyale wani rai kai bai kashe shi ba, kamar ya ƙyale mutanen duniya baki ɗaya. Kaga wannan min ajli dhalika na menene shi? Sababi ne na hukunci. To malamai suka ce wannan nassi ne kuru-kuru. Akwai abin da yake kuma a nassi ne ko ta hanyar ima abin nan ima'i, ishara, yana da haruffa su fa'un ne da lamun, misali kai la takuna dulatan bainal agniya minkum, da kuma kamar faɗin Allah Maɗaukaki da yake cewa litakunu shuhada 'alan nas. Kaga an yi amfani da me? Lamun. Yawwa, duk inda Allah maɗauki amfani da lamun ta ta'alili, alama ce ta cewa lamun ɗin nan saboda ita ne ko ana so a yi bayanin dalilin da yasa aka ɗora hukunci ne. Allah maɗauki ya sa da kun fahimci iya wannan abinda. Yanzu mu komo a wannan ayar, wa'adallahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Nan ga hukunci. Hukuncin menene? Alkawarin gafara da lada mai girma. To amma an rataye wannan alkawarin ga wani suna, sunan mushtaqi ne, alladhina amanu. Amanu fi'ili ne ko madi? Yawwa, mushtaqi ne daga me? Al'iman. To wannan sunan al'iman wanda yake shine masdarinsa, daga nan aka ciro amana, ya zama kenan al'iman shine sababul hukum. Abinda Ibn Taymiyyah ke so kai mu gane kenan. Yawwa, kamar yadda kuma wa maghfiratan azima ko ai ya ce wa amilu salihati. Amilu, kun ga shi ma amila menene? Ko amilu fi'ili ne madhi na wato jama'a da yawa. Shi ma daga ina aka istiqaqin amila? Daga al'amal. Al'amal shine masdari. Kaga kenan ashe wannan masdarin daga nan aka ciro amila. To ashe kenan an rataye hukunci da amila, to zai zama wannan al'amalu da al'imanu su ne sababin hukunci. Kun gane yanzu insha Allah? To mu je. Ya ce fa in ƙila, to in aka ce kuma har yanzu fal munafiquna kanu fi dhahiri muslimin. Nan wani rikicin ne sabo. Na gaya mana cewa su masu bin wannan mazhaba ta Shi'a, babban abin da suke sha'awa shine a ce sahabbai ka yadda akwai munafikai a cikinsu.
In ka yadda da wannan kuma, su za su zaɓan maka gwargwadon kowa laifinsa a wurinsu, su da yadda suka fahimci laifin, sai su fidda wanda suke so daga musulunci, su ce masa munafiki. To shine nan sai yake so ya ce, to ai kila wani daga cikin ku zai ce, ai to ga munafikai su ma ai a zahiri musulmi ne, kuma an yi amfani da wallazina ma'ahu ne, cewa ake wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi, ko sai aka kawo waɗannan siffofin. To kenan zai yiwu a ce tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam munafikai ma suna tare da shi. Shine Ibn Taymiyyah ce in wani ya ce kaza, ya faɗi wannan magana, ƙila sai mu ce da shi almunafiquna lam yakunu muttasifina bi hadhihi sifat. Kar ku kawo mana wannan zance, domin me? Munafikai ba su siffantu da waɗannan siffofi da aka ambata a wannan aya ba. Waɗannan siffofi ne? Mu koma mu ji siffofin. Allah maɗauki ya ba mu labari ai cewa Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari. Mun taɓa wannan zancen ai. Shin munafikai ashidda'u ne alal kuffar? Suna da tsanani akan kafirai? A ƙasa tare suke, su suke zuwa masu taimakawa kafirai. Don haka nan ba yadda za a kasa munafikai suna da wannan sifar. Sannan a bayan ashidda'u alal kuffari, ruhama'u bainahum, masu tausayi ne, masu jin kai ne tsakaninsu, wanda duk ba shi da imani ba zai zama yana tausayi ba, domin da suna tausayi da ba su je sun taimaka wa kafirai a zo a taɓa muminai ba. Yauwa, tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min rabbihim ko min Allah wa ridwanan, ko? Yauwa, zaka gansu suna ruku'u suna sujada. Ranar da muka yi wannan zance har nace i zaka iya ganin munafikai a zahiri suna ruku'u suna sujada tare da mumini, amma su din yabtaguna fadlan min Allah. Yawwa, to a nan wannan ya da su, domin nan ba yadda za a yi a gane sai ta hanyar zuciya. Allah subhanahu wa ta'ala da ya san zuciyar waɗannan mutanen shi ya gaya mana su ruku'unsu da sujadarsu ta neman yardar Allah ne. Munafikai ko ba ta neman yardar Allah ba ne, ta neman yardar mutane ne, cewa eh ga mu mun zo masallaci an gan mu, ko ba haka ba ne? Ashe kenan munafikai ba su shiga cikin wannan sifar ba. Sannan da sauran abubuwan da ya faɗa, tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min dhalika mathaluhum fit tawrat ko wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu. Shi ma da ya kawo wannan misali kamar wato shuka, tare da ita bayan gangar wato na farkon ya fito tsirin mai ƙarfi, sannan kuma a kewaye da shi akwai mai akwai ƙananan shukoki wanda suke ƙarfafarsa. Munafikai suna ƙarfafar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, don haka sun fita daga wannan sifar. Kun fahimci wannan? Shi yasa yake cewa munafikai kwata-kwata ba yadda za a yi zama su ake nufi da wallazina ma'ahu a wannan aya din. Da fatan mun gane. Walam yakunu ma'ar rasuli sallallahu alaihi wasallama wal mu'minin, kuma ba sa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mu'minai. Walam yakunu minhum, ba ma sa cikin su kwata-kwata. In an ce ya ayyuhal ladina amanu, ba yadda za a yi munafikai su shiga. Su waɗannan da suke faɗin wannan magana, abin da shi a suke kafa hujja da shi, in ka ce wannan munafikai daban sahabbai daban, me suke cewa? Sai ce to ai annabin ne aka zo wata ran aka ce masa munafikai me yasa baka kashe su? Sai yake cewa ai baya so mutane su riƙa zancen cewa annabi yana kashe sahabbansa. Kun fahimci wannan? Sai suke cewa to ai gashi nan ya faɗa, an ce ya kashe munafikai, ya ce a'a baya son jama'a can nesa su riƙa cewa yana kashe sahabbansa. Don haka sai suke cewa ai gashi nan ya kira su sahabbansa. Yana kiran sahabbansa ne akan lisanin waɗanda ba su ba. Can gefe mutanen wani gun su ne za su riƙa cewa ai annabi yana kashe wanda suke tare da shi sahabbansa. Kun fahimci wannan? Ba sahabbai waɗanda yayi wa tarbiyya ba su yake nufi da wannan ba. Baya nufin as-sahaba bil istilah, yana nufin sahabbai waɗanda kawai suke tare da shi a wuraren da sukan zo cikin musulmi. Kun fahimci wannan zancen? Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ake cewa ya bar munafikai ne, ai me yasa ba za a yaƙe su ba? Sai ke cewa tun da farkon tafiya ne. A farkon tafiya kuwa kana kiran mutane ka kuma zaɓi wasu a cikinsu kana yaƙar su, waɗanda ba su musulunta ba a can nesa za su riƙa cewa to ai ga ma Muhammadin ya zo kuma yana kashe ma waɗanda suka bi shi. Kaga wannan zai sa wasu ba za su shigo ba. Kun fahimci zancen? Yawwa, kasancewar zai sa wannan ya aika wani saƙo mutane su tsoraci musuluncin a farkon lamari, shi yasa ya ƙyale su. Amma daga baya da musulunci ya yi ƙarfi, bari mu ji abin da ya faru. Yawwa, to shine sai yake cewa kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madauki ke cewa fa asallahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Ya kusa Allah maɗaukaki ya zo da wato wani buɗi ko wani umar ko wani lamari daga gare shi, fayusbihu ala ma asarru, sai su wayi gari nadimina, suna masu nadama akan abin da suka asirta a cikin zukatansu. Wa yaqulu alladhina amanu, Masu imani kuma suna cewa a ha'ula alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim innahum lama'akum. Yanzu waɗannan su ne suka yi rantsuwa, matuƙar rantsuwa su cewa suna tare da ku. Allah ce habitat a'maluhum fa asbahu khasirin, ayyukansu sun ɓaci. Ka gani, ashe kenan ba sa tare da suwa? Da muminai. Tun da gashi har muminan ne ma suke cewa, ah, yanzu waɗannan ne suke ma rantsuwa tsakaninsu da Allah cewa suna tare da mu? Ba sa tare da mu. Allah kuma ya ba da labarin cewa ayyukansu ɓatattu ne. Ashe munafikai an san su, ba wai wasu mutane ne da ba a san su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da su, ya san munafikai. Me yasa bai kore su ba? Me yasa bai yaƙe su ba? Me yasa bai kashe su ba? Saboda farkon musulunci ake tafiya. In ya ce zai yaƙe su, zai kashe su, wasu ba za su musulunta ba, sai su ce suna tsoron su ma in sun shigo cikin sahun musulmin nan wata ran su ma su za a kashe. Ya za a yi mutumin da yake da'awa kuma yana kashe mutane? In kana san mutane su zo gunka kuma an ga cewa duk wanda ya zo zaka zara takobi ka kashe wannan ka ƙyale wannan, ai kaga ba wanda zai zo shiga. Yawwa, wannan ita ce sababi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama bai yaƙi munafikai ba a lamarin farko, amma ya san su. Kuma in aka ce ya ayyuhal ladina amanu, ba sa ciki. Yawwa, kuma maganganu da aka yi a ayoyi da yawa a suratul munafiqun, suratul tauba, suna da yawa akan munafikai, kuma kowa ya san su. Yawwa, to shine sai yake cewa banda wannan sai ce wa qaulihi ta'ala, da faɗin Allah maɗaukaki, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, daga cikin mutane akwai mai cewa na yi imani da Allah ko mun yi imani da Allah, fa idza udhiya fillahi, amma idan aka cuce shi a hanyar Allah saboda addini, aka cutar da shi ko aka yanke masa hannu, aka ji masa ciwo, aka yi wani abu misali, ja'ala fitnatan nasi ka azabillahi, sai ya ɗauki wannan fitinar da mutane suka yi masa. Misali, ana farkon tafiya a musulunci, ya musulunta, sai ake azabtar da waɗanda suka musulunta, mushrikai suke kama musulmi suke azabtar da su. Sai in irin waɗannan mutanen ne masu cewa sun yi imani alhali a zuciyarsu babu, sai kaga sun ɗauki wannan fitinar da muminai da kafirai suke musu, sai su ɗauke ta a matsayin mai kamar azabar Allah ce. Ya za a su shigo addinin ku da za a Allah zai riƙe musu azaba? Sun yi imani da Allah kuma Allah yana azabtar da su haka? Me za su yi? Sai su koma baya, sai su ce sun bar addini. Yawwa, to shine sai ja'ala fitnatan nasi ka azabillah wala in ja'ahu nasrun wa in ja wala in ja'a nasrun min rabbika, in kuwa wata nasara ta zo daga Ubangijinka, la yaqulunna, sai ka ji suna cewa inna kunna ma'akum, a dama ai muna tare da ku, ai duk abin da ake ɗin nan wallahi dama muna tare. Ba haka munafikai suke ba? Za su zo su ne sahun gaba ma wani lokaci, ai wallahi dama ai nan da aka yi kaza inna ma wallahi da ni, ai baka ga irin abin da ne musu ba. Duk sai ta taɗi saboda mutane a gamsu da su cewa su yan gida ne a nan, alhali kuwa Allah ya san zuciyarsu cewa ba nan ne gidansu ba. A shi sai yake cewa awalaysa Allahu, bari ku ji, sai ce awalaysa Allahu bi a'lama bima fi suduril alamin, ashe ba Allah ne mafi sani da abin da ke cikin kirazan halitta baki ɗaya ba? Ƙirjin kowa Allah ne fi kowa sanin abin da ke cikin ƙirjin. Don haka Allah ya san me suke faɗi, Allah ya san abin da kuma ke cikin zuciyar ku. Muminai za ku iya jin abin da suke faɗi da baki, amma na zuciya ba ku sani ba. To Allah ya sani yana kuma gaya muku. Sai Allah ya ce wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin. Lalle Allah zai san. Malamai suka ce nan zai san ma'ana liyubayyin, zai bayyana a gane su waye muminai, kuma zai bayyana a gane su waye munafikai. Ya za ka zo ka ce mana munafikai a cikin muminai suke, su ne muminai, su ne muminai? Ba zai yiwu ba. Muminai daban, munafikai daban. Da fatan mun gane. Yawwa, fa akhbara, kun ga a nan Ibnu Taymiyya yake cewa kun ga a nan akhbara, Allah ya ba da labari annal munafiqina laysu minal mu'minin, cewa munafikai ba fasa cikin muminai, wala min ahlil kitabi, haka nan kuma ba sa cikin ahlil kitabi. In an ce ya ayyuhal ladhina amanu, munafikai ba sa ciki. In an ce ya ahlal kitabi, munafikai ba sa ciki. Yawwa, dan haka wani sunfi ne daban, ba Ahlul kitabi ba, ba kuma wato muminai ba. Sai ce wa ha'ula'i, ya ce waɗannan masu irin wannan aƙidar, masu nuna cewa suna tare da kai alhali a zuciyarsu ba sa tare da kai, la yujaduna, ba a samun su, fi ta'ifatin min almutazahirin bil islam akthara minhum fi rafidati, ba a samun su daga cikin masu ambatan a bayyane suna nuna cewa su musulmi ne, ba wato suna nuna musulunci a bayyane, ba a samun su fiye da yadda ake samun su a cikin 'yan shi'a. Shine abin da ke nufi. Wanda tunda sun ɗauki daga cikin rukunan imani ko rukunan addini abin da mutum ba zai zama ɗan shi'a ba sai yana da shi, shine taqiyya.
Taqiya kuma ita ce ka ɓoye abin da ke zuciyarka ka bayyana wani abu daban. Tare da kowa suke zance halan ne bal wajibi, wanda ma bai yi ba bai zama mutumin kirki ba, bai zama ba shi ma da addini. Haka suka ruwaito, suka yi ƙarya ga Ja'far Sadiq cewa ya faɗi wai duk wanda ba shi da taqiya ba shi da imani. To kaga kenan in taqiyan nan kuma za mu zo dai mai magana ta, ku ƙyale ta. Abin da suke nufi da ita dama shine abin da ke zuciyarka kar ka faɗa, amma ka bayyana abin da zai daɗi mutane su ɗauke ka ba komai ana tare. Yauwa sai a natsu a saki jiki da kai har ka samu damar da zaka ja hankalin musulmi su zama shi a tunda dama su kullum wa'azinsu musulmi suke wa, ba waɗanda ba ruwansu da wanda yake ba musulmi ba, ta yadda za a ce ko su kira shi ya zama musulmi. To shine sai yake cewa wa manin tawa ilaihim, haka nan kuma wanda suka tattara zuwa gare su. Ya faɗi a wasu wurare kuma a baya ma mun karanta, ina ce mana wallahi babu wata ƙofa da aka shigo musulunci ta hanyarta domin a ruguza addinin musulunci irin ƙofar shi'a. Duk mutumin da ya tsani musulunci a zuciyarsa kuma yake so ya yi masa makirci ya yaƙi musulunci ba da takobi ba, to ta ƙofar shi'a ya shigo. Mun sha wannan bayani. Al-Ghazali wanda ba Ibn Taymiyyah ba ne, shi ba dan makarantar Ibn Taymiyyah ba ne ma, shi sufi ne, ko in ce mutaqallib, amma dai a ƙarshen rayuwarsa a sufi ya rayu, ya rasu. A yayi abubuwa na ilmul kalami da falsafa, ya zo ya tuba, har ya rubuta littafi Tahafutul Falasifa. A bayan nan kuma sai ya zo ya rubuta Al-Munqidh min ad-dalal, abin da ke tserar da mutum daga dalal, daga bata. Shi yana nufin sufanci, shine yana cikin littafansa na kusa da ƙarshe. Ibn Taymiyyah na cewa ana sa ran shi kansa ya tuba ya watsar, saboda lokacin da ya rasu ya mutu da Sahihul Bukhari a kirjinsa. Ana sa ran ya koma karatun hadisi, domin dama duk wanda kaga ya ɓace ya bi hanyoyin nan da ake cewa da sufancin ne da menene da duk waɗannan tarkacen, wallahi nisa da hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Daga mutum ya ɗauki Qur'ani ya yarda da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai wahala ya bi waɗannan hanyoyin wanda za su kau da shi, ko dai ya koma ne yana bauta wani ɗan adam ya bashi matsayi ya haure na annabi, ya haure ma ya kai shi Allah. Ƙarshen duk abin da duk hanyoyin nan da ake bi ƙarshen su kenan. To shi Malam Gazali a cikin littafinsa wancan Tahafutul Falasifa, a muƙaddimarsa ya kawo labarin cewa lokacin da aka ci nasara akan daular Farisa, aka ci nasara akan daular Rumawa, an samu wani taro, an yi wani mitin da Yahudawa da mutanen Farisa, mutanen Iran kafin su musulunta, waɗanda aka ci ƙarfinsu musulunci ya hau kansu. Ai ba dukansu ne suka sallama suka yadda cewa za su zauna a musuluncin ba. To sun haɗu da Yahudu da Kirista akan cewa tun da wannan abun ya faru, duk wannan ji Gazali ya ce tun da dai Muhammadu ya fi ƙarfinmu, addinin nan da ya zo da shi ba za mu iya yaƙinsa da takobi ba. Musulmi suna Allahu akbar, aka ce da yaƙi za a yi, to in dai suna kan gaskiya su musulmin da wahala a ci nasara a kansu. In ka ga dama musulmi an ci nasara a kansu da kuskure daga gunsu. Yawa, to wannan sai ke faɗin wannan labarin, sai suka ce to tun da haka ne ba hanyar da za mu yi illa mu zo mu shiga musuluncin nan, mu yi da'awar mun shige shi, muna son sa, shine addininmu, sai mu yi makircin da za mu ruguza shi ta ciki. To shine Gazali yake cewa wannan shine asalin dalilin da yasa aka samu wannan rabe-raben kan nan duk da kuke gani. Wasu ne ba sa son addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bai musu yadda suke so ba, suka shigo. To ba ƙofar da ta yi musu araha da sauƙin shigowa irin ƙofar Shi'a. Wannan ya zo ce a shi kenan, ai tunda haka ne, kaga in muka lura da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan addini, ya zauna ya tarbiyyantar da al'umma, kuma bai ware kabila daga kabila ba, bai ware wannan nasa ne wannan ba nasa ba ne, tarbiyya yayi wa jama'a da 'yan gidansa wanda ba 'yan gidansa ba duka. To sai suka ga dabarar su kama 'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su yi da'awa, su liƙa musu wata mazhaba da za a ce wannan mazhabar ai ta ahlul baiti ce. Dukkan musulmi yana da atifa da ahlul baiti, ba da za ka samu musulmin kirki sai muka baya san ahlul baiti. To sai aka liƙa wannan mazhaba aka ce ta ahlul baiti ne, amma manufarta shine A zo a ce ai waɗannan da suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka kawo muku Qur'anin nan, waɗanda suka zo suka rusa daular nan taku, suka kawo muku la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to ba mutanen kirki ba ne. Domin kuma in aka ruguza mutuncinsu aka ce musu ba muminai ba, shikenan sai a zo a ce ah, wannan addinin da suka zo da shi ashe kenan ba ma na kirki ba ne. Ai ba ku manta magana da muka karanta daga Mir'atul Uqul a mako 2 ko 3 da suka wuce ba ko? Yawwa, da yake maganar wannan, duk wanda suka shiga musulunci ta hanyar sahabbai to sun shiga ne dama ta hanyar kafirai. Don haka ba shine musuluncin da ake nufi ba na gaske ba. Kaga yanzu wanda zai zo da wannan, ka tabbata ba shi da wani abu a zuciyarsa sai mummunan nufi. Allah ya sa waɗanda suke a jahilce su fahimci waɗannan abubuwa ɗin. Allah maɗauki ya kyauta. To shine sai yake cewa ba waɗanda ake samu dama suna masu ɓoye abin da ke zuciyarsu su bayyana wani abu daban, irin yadda za ka samu wannan lamari a cikin masu bin wannan aƙida ta Rafida da kuma wanda ya tattara zuwa gare su. Sai ce fadalla hadha ala anna almunafiqina lam yakunu min alladhina amanu ma'ahu. Don haka wannan ya nuna mana cewa munafikai ba sa cikin waɗanda suka yi imani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walladhina kanu munafiqina minhum man taba. Su kuma wanda suke munafikan na hakika, mun gane, sai ya ce minhum man taba, a cikinsu akwai wanda ya tuba daga baya, taba an nifaqihi, ya tuba daga munafincinsa, wantaha anhu, ya hanu, ya daina. Ya ce wa humul galibu, waɗannan su ne galibin munafikai. Munafikan zamanin manzon Allah sallallahu mafi yawansu sun tuba, sun daina munafinci kafin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda ya zama lokacin Abubakar ba wani kowa banda muminai da suke taimaka masa. Yawwa, ya ce bi dalili qaulihi, me dalilin cewa sun tuba ɗin nan, babu su kuma munafinci ya kare an gama da shi? Qaulihi, saboda dalilin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa la illam yantahi al munafiquna والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. Mal'uni yake cewa la illam yantahi almunafiquna, idan munafiqai, walladhina fi qulubihim, da waɗanda akwai maradun cuta a zukatansu, wal murjifuna, da masu tsegumi, yaɗa zancen ƙarya ƙarya ƙarya, yaɗa zancen banza a cikin gari, shine murji. Irjafi dama shine kai ta yawo da zancen da ba shi da asali. Ka je wannan bishiya ka ce ai dama wane kaza, wane kaza, wane kaza, saboda kawai ka ɓata sunansa ka sa mutane su kyamace shi. To wannan shine irjafi. To haka suka yi dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da addininsa, ai Muhammadu kaza, ai ana nan za a zo ai masa kaza, fil Madinati, a Madina. To Allah ya ce in ba su tuba ba, dan ya ce la in lam yantahi, in ba su daina ba, ma'ana in ba su tuba ba, to Allah ya ce la nughriyannaka bihim, za mu shushuna ka gare su, ma'ana za mu ziga ka, za mu umarce ka kai auka musu da yaƙi. Thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, kuma sannan zai zama cewa ba za su zauna tare da kai a Madina ba sai kaɗan. Kaɗan ɗin ana nufin zamanan ko adadan? Zamanin, cewa ɗan lokaci kaɗan za su zauna tare da kai kuma za a gama da su. Mal'unina, la'anannu ne, tsinannu ne, in ji Allah. Aina ma fuqifu, duk inda aka same su, ukhidhu, a kama su, wa qutilu taqtilan, kuma a kashe su kashewa. Menene wannan yanzu? Izini ne ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kashe munafikai, lokaci yayi. Kun gane wannan? To tunda ba a samu, to bari kar mana azabi, sai yake cewa falamma lam yughrihi Allahu bihim, tunda muka ga cewa Allah bai gaya masa, bai umarce shi, bai shushuna shi zuwa gare su din ba. Ai mun san kalmar shushunawa ai ko? A shuna maka kare ya kama ka. Yawwa, to wannan shine lafazin asalin aghrahu, ka ziga mutum yayi wani abu. Yawwa, to yayin da muka ga cewa Allah bai umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa munafikai wannan ba, walam yaqtulhum taqtilan, bai kuma kashe su irin wannan kisa ba, bal kanu yujawirunahu bil Madinati, sun ci gaba da mujawara da shi, suna zaune da shi a Madina. Dalla zalika, wannan ya nuna ala annahum intahu, wannan ya nuna mana hanuwar suka yi. Dan Allah ba zai ce zai yi abu in ba su hannu ba kuma sannan ba mu ga yayi din ba, ashe tabbas hannuwa suka yi, ashe munafikai sun tuba, an daina munafinci kafin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimci wannan? Yawwa, to shine sai yake cewa wallazina kanu ma'ahu bil Hudaybiyati, waɗanda suka kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Hudaybiyya, kulluhum baya'uhu tahta ash-shajara, dukkaninsu sun yi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin bishiyar nan, illa al-Jadd ibn Qais, sai wani mutum ana ce masa al-Jadd ibn Qais.
Ibn Hajar ya yi tarjamarsa a cikin Al-Isaba, Aljad ibn Qais ibn ko Aljad ibn Qais, wa sammahu, ya kira shi da sunan Jadd ibn Qais ibn Sakhr ibn Khansa ibn Sinan ibn Ubaid ibn Ghun ibn Ka'ab ibn Salamat al-Ansari Abu Abdullahi, wa qala innahu kana sayyida Bani Salama, yana cikin shugabannin kabilan Bani Salama. Wa dhakara annahu kana khala Jabir, kawun Jabir ne, wa annahu hamalahu wa huwa saghirun fi bai'atil Aqaba, ya ɗauke shi yana ƙarami a bai'atil Aqaba. To wannan mutumin, fa innahu ikhtaba khalfa jamalin ahmar, yana cikin a ranar yaƙin Iran da aka yi wannan mubaya'a, shi ya ɓuya a bayan wani raƙumi ja, bai zo an yi wannan mubaya'a tare da shi ba. Wa kaza ja'a fil hadithi, haka ne ya zo a cikin hadithi, kulluhum yadkhulul jannata illa sahibal jamal al ahmar. Da ya magana cewa dukkan su za su shiga aljanna, sai ya ce sai wanda ya ɓuya a bayan jan raƙumin nan. Kaga duk abin da zai sa a yi maka wannan nassin ya nuna maka ashe lallai da gaske waɗancan ɗin 'yan aljanna ne. Kun fahimci wannan? Tunda har ga wani ma an ce an fidda shi daga ciki. Yawwa, wannan hadisin ya zo da lafuzza da yawa. A wani hadisi mai tsawo Muslim ya rawaito shi daga Jabir dan Abdullahi, a nassinsa a Sahih Muslim a cikin Kitabu Sifatil Munafiqin wa Ahkamihim, albab al-awwal, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man yas'adu thaniyata thaniyatul murar fa innahu yuhattu anhu ma hutta an Bani Isra'il. Yace duk wanda ya bi ta thaniya, wannan wata ƙofa, ya ce duk wanda ya bi ta wannan wuri za a kankare masa zunubansa irin yadda aka kankare zunuban Bani Isra'ila da aka ce wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum. Yawa, duk wanda ya wannan to shi ma za a yi masa. Qala fa kana awwala man sa'adaha khailuna, sai zama farkon wanda ya haushi ne khailun mu, khailu Banil Khazraj, wato abinan dawakin Banil Khazraj. Thumma tatamun nas, sannan sai mutane suka biyo baya. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: wa kullukum maghfurun lahu, dukkaninku an gafarta muku, illa sahibul jamal al-ahmar, sai ma'abucin jan raƙumin nan. Fa'atainahu faqulna lahu ta'al, sai muka zo wurinsa, shi mutumin da ya ɓuya a bayan jan raƙumin nan, muka ce masa ka zo mana, yastaghfir laka Rasulullah, dan manzon Allah ya neman maka gafara. Faqala, sai ya ce wallahi la an ajida dallati ahabbu ilayya min an yastaghfira li sahibukum. Abin da ya ɓace min ɗin nan in same shi, wannan raƙumi na da ya ɓace in je in samo shi yafi min wannan a ce wannan abokin naku ya gafarta mini. Kaga ashe baya cikin su. Allah ne ya wannan hukuncin cewa wanda ya zo ɗin bai cancanta ba ma an yi sababin da aka fidda shi. To ya za a yi kuma ka zo kana cewa a cikin waɗannan bayan Allah akwai munafikai da suka cancanci a yi musu azaba? Kun fahimci wannan zancen insha Allah. Yawwa, to shine sai yake cewa wa kana rajulun yunshidu dallatan lahu, dama a lokacin yana cigiyar wani abu nasa da ya bata. To mu koma sama, sai ce wabil jumlati, a dunkule dai, fala raiba, babu kokonto, annal munafiqina kanu maghmurina maqhurin adhilla'a. Munafikai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zama maghmurin, ba a ma san da su ba a ƙarshen lamari. Ma'ana yawa shine ma'ana in mutum aka zama aka ce maghmuri ne, kamar a ce an zo gari an tambaye ina wani ma kowa ce bai san shi ba. Shine ma'ana zai aka wannan rajulun maghmur, ba shi da shuhura, ba wanda ya san shi. Maqhurin kuma an fi ƙarfin su, azilla a kaskantattu ne. Tunda an riga an yi mulki, an kafa kai daula, an yi ƙarfi, ana cin ƙasashen wasu waɗanda ba musulmi ba suna dawowa ƙarƙashin musulunci. Dama can suna ƙarƙashin wannan lamari ne saboda me? Saboda suna ganin la'alla in abun ya kubce da wuri, an ƙwace daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su dawo su samu abun su. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, me dalilin munafuncinsa? Ana dab da za a naɗa shi sarkin Madina akan al-Aus wal Khazraj, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira, sai wannan dama ta kubce, ita ta sa hassada a zuciyarsa har ya zama shugaban munafikai. Kuma zaman da suka ci gaba da yi, sa rai suke mushrikai za su zo su taimaka a ruguza manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shikenan martaba su ta dawo musu ko. Daga ƙarshe da lamarin ya zama babu haka, wasu suka tuba tuba na tsakani da Allah, wasu kuma aka kashe su a inda aka kashe su, shikenan kaga ya zama babu zancen wani munafiki. Da fatan mun gane wannan. Yawwa, to sai ke cewa la siyama fi akhiri ayyamin nabi, musamman ma a ƙarshen kwanakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa fi ghazwati Tabuk, a yaƙin Tabuka.
Li'anna Allah ta'ala qala, domin ku Allah maɗaukaki dama ya ce, yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, cewa la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, cewa wanda yake a'azzu to zai fidda azallu, wanda yafi kowa izza a cikin mu da ku, wanda yafi buwaya, in mun koma Madina to wanda yafi kowa ƙarfi sai ya fidda makaskanci. Su haka suke cewa, su munafikan, ko ba haka ba suka faɗa? Yawwa, walillahi al'izzatu wali rasulihi, buwaya ku tana ga Allah da manzansa, walil mu'minin, da kuma mu'minai, walakin al munafiqina la ya'lamun, munafikan ko ba su san haka ba. Fa akhbara anna al izzata lil mu'minin la lil munafiqin. Kun ga Allah ya ba da labarin cewa izza ta mu'minai ce ba ta munafikai ba. Fa ulima, sai aka san kenan, anna al izzata wal quwwata kanat fil mu'minin, ashe masu ƙarfi su ne mu'minai. Yawwa, wa annal munafiqina kanu azilla bainahum, kuma munafikai a kaskance suke a tsakanin muminan. Fayamtani'u an yakuna sahabatu alladhina kanu a'azza almuslimin min almunafiqin. A yawa, sai ya zama ba zai yiwu ba kenan, shine fayamtani'u, ba zai yiwu ba kwata-kwata ya zama cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alladhina kanu a'azza almuslimin, a cikin musulmi su ne a'izza, su suka fi zama masu buwaya, a ce su din min almunafiqin, a ce suna cikin munafikai, ba zai yiwu ba. Domin me? Allah ya bambanta cewa masu ƙarfi za su fidda masu rauni, kuma masu ƙarfin nan su suka ci gaba har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, su suka ci gaba da yada addininsa. Allah ya taimake su, suka je suka kai hari nan, Allah ya taimake su ya ba su nasara, suka kashe masu ƙaryar annabta. Idan da munafikai ne ba san annabi suke ba, ga wani ya zo ya ce shi ma annabi ne, ai da sai su taimaka masa, ko ba haka ba ne? Saboda a ƙara ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma su suka yaƙi wanda ya ƙarya shi annabi ne, suka ɗauki musulunci suka kai ƙasashen kafirci inda ake bautawa wuta, ake bautawa salib, ake bautawa a abin da ba Allah ba subhanahu wata'ala, suka jawo su suka shiga addinin musulunci. Ba zai yiwu masu waɗannan abu kuma Allah ya taimake su akan wannan ya zama cewa kuma munafikai ba ne. Allah ba zai taimaki munafikai ba. Kuma abin ya tafi a haka har zuwa yau ɗin nan addinin nasu yana nan. Idan addinin na sahabbai da suka yada a duniya ba shine addinin annabi ba, ba zai yiwu har zuwa yau shekara 1000 da wani abu a ce kuma shine ake ta yi a duniya ba. Kuma fi wannan abu yauwa, Allah maɗauki ya kyauta, Allah ya ba marar hankali hankali. Yau sai ce fahimtani an yakuna sahabatu alladhina kanu azzal muslimin min al-munafiqin, bal dhalika yaqtadi anna man kana a'azza kana a'zama imanan. Wannan ya nuna kenan ashe wanda suka zama su ne mabuwaya to sun fi girman imani. Wannan kuma shine abin da wato yake tabbatacce. Sai mu tsaya a nan, sai mu tashi akan inda yake cewa wa minal ma'lumi anna as-sabiqina al-awwalina min al-muhajirin wal ansar al-khulafa'ir rashidun da sauransu da sauransu har zuwa ƙarshe insha Allah. Sai mu tashi a nan. Allah madauki ya ƙara mana fahimta, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan wannan hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya haɗa zukatanmu akan da'a gare shi. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.